الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a majalisi na 11 na karatun da muke yi a majalisar tafsir da muke yi a wannan cibiya ta Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 11 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1441, wadda ta yi daidai da 4 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Na'am. Za mu tashi aya ta 63 a cikin tafsirin Suratul Hajj da muke yi. Amma kafin nan akwai tambayoyi biyu da aka rubuto. Ta farko, wannan ya ce dangane da halin da ake ciki yanzu, ana hana duk wani taro na jama'a daga masallatai har kasuwanni da sauransu. To malam, ni ɗalibi ne a ƙasar Turkiya, muna zaune a gidan ɗalibai kuma mun kusa mutum 80 a gidan. Wasu suna cewa wai za mu iya yin sallar Juma'a tunda muna zaune ba ma zuwa ko'ina. Wasu kuma sun ce ba za mu iya ba. Don Allah a fayyace mana. To wannan yana komawa ya zuwa ga matsala ta cewar me hukuncin sallar Juma'a idan shugaba ya ce kada a yi. A mazhabar Malik, idan shugaba ya ce kada a yi sallar Juma'a, to ko mutum ya yi Juma'a, Juma'ar bata inganta ba. Wajibinsa shine ya bar Juma'a ya yi sallah azhar. Saboda haka a cikin wannan hali da suke ciki, dole sai an tambaye su tukuna menene matsayin hukuma akan wannan. Kuma a da kafin wannan hali da ake ciki ya zo, a da ɗin da suke zaune a gidan su 80 ɗin suna yin sallar Juma'ar. Suna yin sallar Juma'a. Idan ba sa yin sallar Juma'a, to halin da aka shiga ba zai halatta musu kuma su je su ce za su yi sallar Juma'a ba, musamman idan ya zamanto cewar hukuma ko shugaba ya hana sallar Juma'a saboda wani dalili wanda shari'a ta yadda da shi. Wajibinsu su yi sallar azahar, tunda kuma a killace suke, babu laifi za su iya haɗuwa su yi sallar azahar ɗin tare, tunda a killace suke, babu wani bako wanda yake shigo musu. Wallahu ta'ala a'lam. To sai tambaya ta biyu, wannan yake cewa Allah ya ƙara malam lafiya, a cikin karatun jiya malam ya ambaci ilimin sanin gaibu da annabawa ke da shi. Shi ne nake neman ƙarin bayani akan wani irin ilimi ne ilimin sanin gaibu. Ba wato abin da na ce shine wato ilimin da yake kawar da munafunci a cikin zukata shine ilimin da annabawa suka zo da shi, wanda ya ƙunshi ilimin shari'ar Allah jalla wa'ala, kuma ya ƙunshi wato ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar ta hanyar annabawa na al'amuran gaibu. Ba cewa aka yi ilimin gaibu ba, ilimin da Allah ya sanar da annabawa na al'amuran gaibu, wanda babu ta hanyar da za ka san waɗannan al'amuran gaibu ɗin in ba ta hanyar annabawa ba, kamar sanin Allah da sifofinsa, a sanin menene ya sa aka halicce ka, kuma da sanin cewar in ka mutu ina za ka koma, da sanin mala'iku, da abin da yake faruwa a kabari, da abubuwa da suke faruwa na rayuwar ɗan adam wanda ya danganci sha'anin ruhi, wanda aka bayar da kaɗan daga cikin iliminsa ta hanyar annabawa. To duk wannan yana daga cikin ilimin gaibu wanda Allah ya sanar da annabawa, shi ake nufi. Amma gaibu alal itlaq ba tare da kaidi ba, wannan wato shine abin da ya buya ga 'yan adam. Wannan abu ne wanda yake Allah kaɗai shine ya sani.
Amma Allah yana sanar, Allah yana zaɓa daga cikin manzanninsa ya sanar da su daga cikin ilimin gaibu. Sai dai ba a sifanta manzanni da cewa sun san gaibu, sai dai ana sifanta su da kan cewa Allah ya sanar da su daga ilimin gaibu. Amma sanin gaibu a ce an ba ma wannan sifa ta cewa a masanin gaibu, wannan sifa ce da take banta da Allah jalla wa'ala. Su ku annabawa sai dai a ce an sanar da su ilimin gaibu. To wannan ilimin shine yana ɗaya daga cikin shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu annabawa, wanda da shine Allah yake fitar da mutane daga cikin dufai ya zuwa ga haske da wannan ilimi. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir rahmanir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله وإن الله لهو الغني الحميد.
Allah ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a, shin baka gani ba cewa Allah ya saukar da ruwa daga sama, fatusbihu al-ardu mukhdarra, sai ƙasa ta wayi gari, sai ƙasa ta zamanto kore shar. Inna Allah latifun khabir, lallai Allah mai tausasawa ne ga bayinsa, khabir mai cikakken sani ne da su, da kuma mai cikakken sani ne da abin da ke cikin zukatansu na daga wato samun damuwa yayin da saukar ruwa ya jinkiri. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, shi kuma Allah abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa nasa ne shi shi kadai. Wa inna Allah lahuwal ghaniyul hamid, kuma lallai Allah shi Allah shine mawadaci, alhamid wanda yake abin yawaita yabo a gare shi saboda abin da ya sifanta da su na kyawawan sifofi da kyawawan ayyuka. Waɗannan ayoyi sun zo domin tunatar da ɗan adam ni'imar Allah a gare shi, kuma domin su yi sharhi a kan cewa zalika bi anna Allah huwal haq, Allah haƙiƙa shi da wannan wato Allah yana taimakon bayinsa saboda shi Allah shine gaskiya. To abin da yake nuna mana Allah cewa shine gaskiya shine waɗannan daga cikin abin da waɗannan ayoyin suka zo su bayyana mana kenan, domin ana gane Allah jalla wa'ala da sifofinsa da kuma ayyukansa. To tunatar da Alkur'ani yana tunatar da mu da waɗannan sifofi na Allah da kuma ayyuka na Allah, domin wato mu sakankance mu yi yaƙini cewa Allah shine gaskiya tabbatatta, da kuma cewa wani Allah wanda ake bauta ma ba Allah ba shine balbaltalci. Allah ya ce baka gani ba, wannan istifhami ne na wato tambaya ce da take an fuskantar da ita ya zuwa ga duk wanda ake karanta ake muhataba da shi da Alkur'ani. Kai wanda ake karanta maka Alkur'ani, shin baka gani ba ne cewar Allah ya saukar da ruwa daga sama? Da ya saukar da ruwa daga sama ɗin nan sai gashi ƙasa ta zamanto koriya shar yayin wato a sakamakon saukar ruwan. To wannan yana daga cikin ayar Allah jalla wa'ala na yanda wato yake azurta bayinsa bayan ɗebewar haso ta shiga cikin zukatansu, suna tsammanin cewar ba za su samu ɗauki, ba za su samu gaif, wato shine ɗauki da taimako daga Allah ba. To amma sai ka ga Allah daga ya kwararar da ruwa, daga ya kwararo da ruwa daga sama, sai ka ga ƙasa ta canza, sai ka ga ta zamanto koriya shar, wato ta yi kyau. Saboda shi launi na kore launi ne wanda yake sanya idanu ya zamanto ya samu nutsuwa a kai, idanu ya samu nutsuwa a kai. Shi yasa irin za ka gama waɗanda sukan samu rashin lafiyar damuwar tunani, idan sun soma samun sauƙi sai a kai su cikin wato a lambu, Wanda yake mai koraye a ciki, wanda wannan shine zai sanya musu wato nutsuwar zuci da kwanciyar hankali, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan launin yana da wannan hasiyar, saboda wato nuni ne ga zuwan rayuwa bayan ƙeƙasa da a rayarwa bayan mutuwa. To Allah Maɗaukakin Sarki a cikin yadda ya tsara saukar da ruwa daga sama, ya sanya ruwa ya zamanto shine masdarin rayuwa. A cikin wannan akwai aya wadda take nuna tausasawarsa. Shi yasa sai a wannan ayar da Allah ya ce a ƙarshe, inna Allaha latifun, lalle Allah latif ne, wato mai tausasawa ne ga bayinsa. Wato wannan a matsayin ta'alili ne, wato dalilin da Allah yake wannan shine saboda luɗufin Allah, saboda tausasawar Allah ga bayinsa, yanda ya sanya wato a cikin saukar da ruwa da yake yi daga sama, ya sanya masdarin rayuwarsu a cikin nan. Kuma Allah mai cikakken sani ne, yanda yana daga cikin wato a saninsa ya san inda tsirrai suke, saboda haka ya kwarara ruwar inda tsiro yake, sannan sai wannan tsiron sai ya fitar da wannan wato ya san inda ƙwaya take binne a cikin ƙasa, sai ya kwarara ruwa, ruwan ya kai wajen ƙwayar, sannan sai kaga ƙwayar nan ta keta ƙasa ta zamanto koriya shar. A waɗansu wuraren kamar yadda yake faruwa a Hijaz, wato ruwa ɗaya za a yi, ana yin ruwa kashe gari sai ga sama ta, sai ga ƙasa ta yi koriya shar. Haka al'adar Hijaz yake. Kwana ɗaya, ruwan sama ɗaya ana yi. Wannan duk wanda yake rayuwa a Hijaz zai ga wannan. Tsakanin Makka da Madina da Jidda da waɗannan manatik ɗin, waɗannan garuruwa, ana yin ruwa guda ɗaya kashe gari sai ka ga kamar wato kamar ruwan shine ainihin ya fito da koren. Ana yin ruwan sai ka ga kawai waje ya zamanto ƙasa, a tsirrai sun soma fitowa kore shar.
Saɓanin nan mu
Saɓanin nan mu sai ka ga sai an yi kwanaki tukuna kafin ya fito, amma su a can haka za ka gani. To shi yasa ma aka kawo ta da fa ta ta'aqib, wato da Allah yana saukar da ruwan daga sama sai kwatsam gashi ƙasa ta yi koriya shar. Aka kawo da fa lit ta'aqib, kamar babu wani fasil, babu wani wato shamaki tsakanin saukar ruwan da fitowar tsirran. To kuma wannan tana daga cikin abin da yake nuna wato cewa Allah shine gaskiya, domin babu mai yin wannan in ba Allah ba, babu mai yin wannan in ba Allah ba. Kai manomi iyakar ka je ka binne ƙwaya, to ballantana kuma ma yawan yawan abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake fito da shi na tsirrai, wanda yake a cikinsa akwai amfani ga 'yan adam da dabbobinsu, na abincin dabbobin, ba shuka shi aka yi ba, ba kai ne ka sanya ƙwayar ba, ba ka san ma akwai ƙwayar ba, amma ana yin ruwa, shi Allah ya san cewa akwai ƙwaya a wajen, ya ja ruwan ya kwarara shi zuwa wajen ƙwayar, sannan da wannan ruwan Allah ya fitar da wannan tsirin. To yanzu wanda yake da iko, wanda ya ikon yin wannan fitar da matattu bayan sun mutu, zai gagare shi? Ba zai gagare shi ba. Kuma wannan dalili ne akan cewa Allah shine tabbas, Allah shine haƙiƙa, domin gashi nan kana gani, kana gani abin da ya ce shine yake yi, gashi kuma yana yi din duk shekara kana gani. Saboda haka wannan zalika bi anna Allah huwal haq, wannan saboda Allah shine gaskiya, shine tabbas, shine haƙiƙa.
Alhaqqu din sunan Allah ne.
Na'am, alhaqu sunan Allah ne, daga cikin sunayen inna Allah huwa anna Allah huwa alhaqqul mubin, cewa Allah madaukakin shine alhaqqul mubin, gaskiya wacce take bayyananna. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Shi kuma saboda Allah, duk dai wani daga cikin atfi akan inna Allah latifun khabir. Inna Allah latif, al-lutfu, wato sifar tausasawa, tausasawa ta daga cikin sifar Allah, wato tausayi ga bayinsa. Allah ya sifanta da sifar tausayi ga bayinsa, yanda wato ya tsara musu samun biyan buƙata daga dukkan abin da suke nema. Daga ciki shine ya sanya ƙasa ta zamanto tana wato rayuwa bayan ta ƙeƙashe, kuma ya zamanto suna samun abin da za su ci a cikinta da su da dabbobinsu. To Allah da yake ya yi wannan kulawa da ɗan adam, to sannan kuma A ce abin da ya aiko da manzanninsa da shi ya zamanto ba rahama ba ne gare su. Wannan ya isa ya zamanto dalili da akan cewar sifar Allah ta lutufi wadda ta game abin da jikinsu yake buƙata, ai ta fi cancanta ma ta zamanto ta game da abin da ruhinsu yake buƙata, shine tsirar da za su samu ta hanyar annabawa. Idan har Allah ya aiko musu da ruwan sama domin ya rayar da jikinsu, ya rayar da dabbobinsu, ya ba su abin da jikinsu zai ci da abin da dabbobinsu za su ci, to min babi aula rahamarsa ta game abin da yake zai zamanto shine zai gina ruhinsu, zai sanya musu tsira daga halaka waje yake tafi halakar yunwa. Dan gayar abin da za su samu in ba samu, in aka samu fari Allah bai saukan musu da abin da za su ci ba, su mutu da yunwa. To mutuwa da yunwa mai tafi sauƙi bisa mutum ya fada cikin halakar wutar hawiya. Saboda haka Allah jalla wa'ala luɗufinsa ya game da aiko annabawa. Don haka Allahn da ya aiko, Allahn da ya shimfiɗa hanyar samun biyan buƙatar 'yan adam a nan duniya ga jikkunansu, to shine kuma ya aiko da annabawa wanda a ciki suka samu hanyar aikensu da ya yi za su samu abin da zai rayar da ruhinsu, ya rayar da su daga samun, ya rayar da su kan yadda za su samu tsira ranar alkiyama, ya zamanto sun samu istiƙama da daidaito a cikin wannan rayuwar tasu. To kuma Allah sanan mai cikakken sani ne da abin da halittarsa baki ɗaya, wanda yake yana daga cikin saninsa Allah Maɗaukakin sarki ya san sabubba, ya san kuma abin da yake sabbaba su, abin da suke sabbabawa. Ya san sabubba, ya san abin da suke sabbabawa. Duk ilimin nan da kake gani, ai duk ana kwaikwayon, ana ƙoƙarin a binciko a gano ilimin Allah ne, a gano abin da tsarin Allah yake. Duk ilimin nan na halitta da irin ƙa'idodi da Allah ya sanya, physical laws da ɗabi'ar chemicals da ɗabi'ar halitta na biology da botany da wane ne, da kuma yanda Allah ya tsara halittar sama da halittar cikin teku da halittar cikin ɗan adam, duk ba wani abu ba ne illa wato ƙoƙarin a karanta sanin, a karanta ilimin da Allah ya shimfiɗa, illa iyaka. Saboda haka wannan dalili ne akan cewa Allah shine gaskiya, domin duk wannan abin da ake ta yi ilimin Allah ne. Shi yasa kaga yana ɗaya daga cikin waɗanda yana ɗaya daga cikin wani ɗan nau'i na tawalu'u da scientists suke da shi, su rinka nuna kan cewar wato iliminsu gano abubuwa ne wanda yake dama can akwai su, ba fararsu suke ba, sai dai a ce ilimi bai gano har yanzu ba, saboda sun san cewar su kansu wato abin da gayar abin da suke samu na iliminsu gano abu ne wanda yake dama can an riga an shimfiɗa shi, Allah ya riga ya shimfiɗa shi. To wannan shine dalili akan cewa Allah alkhabir ne, mai cikakken sani ne, mai cikakken sani ne. Saboda haka ka rinka a dan mutum ka je ka dan karanta waɗansu yan equations ɗinka, ka dan gano waɗansu abubuwa na thermodynamics ɗinka da sauransu, sai ka rinka tunanin kan cewar ka rinka hura hanci.
Sai da hura hanci. Eh, ba da
Wai kai har kana musun cewa a menene Allah, bayan duk abin da kake yi inda kana da tunani ai ba wani abu ne illa ƙoƙarin ka gano daga cikin kaɗan daga ilimin Allah ɗin wanda ya baka. To Allah abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne, kuma Allah shine wadatacce, alghaniyu, wato ya wadata da zatinsa ga barin komai. Allah ba shi da buƙatar komai, ba shi da buƙatar kowa, domin inda yana da buƙata to bai zamanto Allah ba. Domin ma'anar Allah shine wanda yake zamanto komai ba buƙatar sa yake, shi ko baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa. Baya in dai zai buƙaci wani abu, in dai zai buƙaci wani abu, to wannan abin ya zamanto ya fi shi kenan.
Gaskiya.
Ya zamanto ya fi shi kenan, shi ko Allah ba abin da ya fi shi.
Babu.
To Allah shi mawadatacce ne da zatinsa, ko da halitta ko babu halitta Allah yana nan. Shi yasa yake cewa in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. In Allah ya so sai ya tafi da ku gabaki ɗaya, ya zo da waɗansu sabuwar halittar. Saboda shi mawadaci ne, baya buƙatar halittar. Baya buƙatar ku, mu ne muke buƙatar sa. Antumul fuqara'u ila Allah, ku ne fakirai mabukata ya zuwa ga Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah shi shine al-ghaniyu wadatacce, kuma al-hamid Wato wanda yake wato abin yabo, ko kun yabe shi ko ba ku yabe shi ba, Allah abin yabo ne. Ko an yaba Allah ko ba a yabe shi ba, Allah abin yabo ne. Allah abin yabo ne a cikin sifofinsa. Allah abin yabo ne a cikin ayyukansa. Fanzur ila athari rahmatillah kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Ka duba ka ga guraben rahmar Allah, ya Allah yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Ko baka yabe shi ba, ka kalli wannan kawai, shi ma yabo ne.
Shi ma yabo ne. Gaskiya.
Shi za ka ga masu waƙa, masu poem, masu poetry wanda suke sifanta ɗabi'a, ba wani abu ne illa yabon Allah.
Gaskiya.
Ko sun so ko sun ki. Saboda haka shi Allah abin yabo ne. Ko waɗanda suka yi, ko mutane sun yabe shi da nufin yabo ɗin ko ba su yabe shi ba, kullum a cikin rera yabon Allah suke yi. Saboda shi Allah abin yabo ne da sifofinsa da ayyukansa. To wannan ya nuna mana, wato ya nuna mana na farko dai cewar Allah shine gaskiya, domin waɗannan ayyuka da sifofi na Allah dalili ne akan cewa Allah shine tabbas gaskiya. Sannan abu na biyu kuma, wannan ya nuna mana ni'imar Allah jalla wa'ala, wanda yake wajabtawa mu yi godiya a gare shi, kar mu butulce masa. Mu yi godiya a gare shi ta hanyar mu ba da gaskiya da shi, mu gaskata annabawansa, kada mu butulce masa, domin waɗannan abubuwan duk Allah ya yi ne domin mu. Allah ya yi waɗannan tsare-tsare ne domin mu, kamar yadda kuma wannan ayar za ta sake nuna wadda take gaba. Allah ya ce:
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Allah ya ce: alam tara, shin baka gani ba, annallaha sakhara lakum ma fil ard, cewa Allah ya hore abin da ke cikin ƙasa a gare ku, wal fulka tajri fil bahri, ko baka gani ba cewa jiragen ruwa suna tafiya, suna wato suna tafiya fil bahri, a cikin teku, bi amrihi, da umarnin Allah, da izinin Allah. Wa yumsiku sama, kuma yana riƙe sama, an taqa'a alal ardi, kar ta faɗo akan ƙasa, illa bi iznihi, sai da izininsa. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, kai lalle Allah mai tsananin tausayi ne ga mutane, mai jin kai a gare su. Wato wannan ita ma a ƙarin, ita ma aya ce akan cewa inna Allaha huwal haq, Allah shine gaskiya, da kuma kan cewa Allah ya yi tarin ni'ima ga 'yan adam. Ya ce: alam tara, kai wanda kake ake ƙur'ani yake zance da kai, shin baka gani ba ne cewar Allah ya hore muku abin da ke cikin ƙasa, ya hore muku ku mutane. Allah ya hore wannan ƙasa ga mutane. Shine abin da ke cikin at-tashir. Ma'anar tashir shine wato Allah ya sauƙaƙe amfani, Allah ya sauƙaƙe amfanin abin da wato amfani da shi ba mai yiwuwa ba ne in ba da sauƙaƙewar Allah ba. To Allah ya sauƙaƙe muku abin da ke cikin ƙasa ku mutane. Dabbobi Allah ya sauƙaƙe muku su, suka zamanto dabbobin gida suna ganin ɗan adam abin tsoro da ƙarfin raƙumi, amma sai ka ga in aka kama shi sai ya bi ɗan adam, ba zai yi tumbe a gare shi ba. Doki sai a kama shi a sa masa linzami, a ɗora ɗan ƙaramin yaro a kansa, a bashi ya riƙe shi, ya ta tafiya da shi, kuma ya ja linzamin ya tsaya, ya kwana da shi, ya kwana da shi. Ga ƙarfinsa, amma Allah ya hore shi ga ɗan adam. Yau da za a ɗauko kare a ɗora a kan doki, kare ba zai iya ma doki ba. Banda dabbobi, Allah ya hore dukkan abin da ke cikin ƙasa, wanda muke ya hore mana mu haƙa cikin ƙasa, mu fito da ma'adanai, mu sarrafa abin da ke cikinta, Mu gine-gine a cikinta, mu keta dutse da ita, mu yi sassaƙe-sassaƙe, abinda ma ba ma gani wanda yake na cikin ƙasa ɗin ya hore ta gare mu. Irin a waves da ake da su, zabzaba wanda a cikin sararin samaniya ya hore su gare mu, mu rinka yin sadarwa tsakaninmu da juna wanda yake ba sai da waya ba. Da duk inda za ka yi magana tsakaninka da wani nisan duniya sai da dogon kebul, telefon wanda za a rinka juyawa haka. Tun ana yi da waya har aka zo ana yi da ƙarfin waves ɗin rediyo, har aka zo ana yi da ƙarfin 3G, 2G, 4G, yanzu gashi an ce 5G. Duk wannan horewa ce daga Allah, Allah ya hore mana. Ba wai da babu su bane ba fa, dama fa akwai wannan, amma Allah bai buɗe wannan ba sai a hankali yake buɗe mana. Duk horewa ce ta Allah. To idan ka ce za ka yi tunanin za ka tsaya ka bibi irin abubuwan da Allah ya yi ma ɗan adam a cikin ƙasa wanda ya bashi, ya sauƙaƙe masa abubuwa daga cikin abin da Allah ya halitta na wato daga abin da kake gani da ido da kuma abubuwa wanda suke baka gani, forces, wanda su ba ganin su kake ba, gravity, electromagnetism, nuclear forces, abubuwa wanda yake kai baka ganin su, amma haƙa'iq ne wanda yake da su Allah, wato da horewar da Allah ya yi ake abubuwa, ɗan adam yake abubuwa da dama. Duk wannan Allah ne ya maka. Ba ku gani ba kan cewa Allah ya yi wannan? To kun ga wannan, a cikin wannan akwai kwaɗaitarwa kan mu tsaya mai karatun wato halittar sarar halittar abinda Allah ya halitta a cikin duniya ɗin nan, wanda ya haɗa musan ita kanta ƙasar, ilimin geology da geography da sararin samaniya da halittar ɗan adam da cikin teku. Duk wannan ilimin, tunda Allah ya ce ya hore a gare mu, ya kamata wato mu tsaya mu bincike mu ga wannan ilimin domin mu ga horewar da Allah ya yi mana na wannan. Saboda haka a cikin wannan akwai kiranmu da jawo hankalinmu kan mu tsaya mu wannan binciken, mu tsaya mu wannan sanin. Kuma cewa wannan sanin yana daga cikin abin da zai tabbatar mana da cewa Allah shine gaskiya, kuma ya tabbatar mana da irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya mana domin mu gode masa ta hanyar imani da shi da gaskata annabawansa. To wannan na farko kenan. Na biyu kuma walfulka, in cewa Allah ya hore mana, sakhara lakum ma fil ardi wal fulka, ai ya hore mana kuma ya wato jiragen ruwa suna tafiya a cikin teku da izinin Allah. Ka duba, suna ɗauke da mutane da kayayyakinsu. Tun jirgin ruwa yana ɗan kwale-kwale har ya zamanto yanzu jirgin ruwa gari guda, gari guda ake yi, hawa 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 hawa, sai ka ga jirgin ruwa mai hawa hawa har wajen 10.
Kayan sama da ƙasa.
Yana ɗauka ba ma kaya har airport yake ɗauka, aircraft carrier airport ne, jiragen sama su hau su tashi daga kan jirgin ruwa. To wane irin abu Allah ya sa a cikin ruwan yanda zai zamanto abun da ita shi jirgin ruwan in ya hau kai ba zai lime ba, kuma bayan ba zai lime ba, in ya tsaya a kan ruwan zai iya yin tafiya, ba kamar yashi ba. In a ƙasa ne a cikin yashi kaga ba zai lime ba, amma ba zai iya tafiya ba. Amma sai ya sanya shi tare da latsafarsa da sauƙin ruwan, ba zai lime ba amma kuma zai iya tafiya a ciki. Wane a principle ne Allah ya sanya a cikin wannan? Ka gani wannan umarnin na Allah cewa suna tafiya a cikin jiragen ruwa, suna tafiya a cikin teku da umarnin Allah. Wannan ka'idar da Allah ya sanya, to ita ce taskhiri na Allah ɗin wanda daga baya aka zo ba shine wannan aka ce Archimedes ya gani yana cewa "Eureka, eureka, na gano, na gano abin da ya sa wato abu idan ya tsaka akan ruwa ba zai lime ba." Ya gano abin da suke ce da Archimedes principle, wanda da shi ne za ake da shi ne za ka yi ake yin lissafin yadda ya kamata wato ruwa ya kasa a kera jirgin ruwa. Shi ne aka sami ilimin abin nan, ilimin fluid dynamics. To a cikin sararin samaniya shi ma Allah ya yi wannan, ya ce wa yumsiku sama an taqa al, yana riƙe da sama kar ta faɗo akan ƙasa sai da izininsa.
Me ya riƙe sama ɗin haka? Abin da ya riƙe ta. Kuma ku kan mutuna fa, haka ma fa Allah ya faɗa dangane da tsuntsaye, a ma yumsikuhunna illa Allah, babu mai riƙe su a cikin sararin samaniya. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Ba su ga tsuntsaye ba ne a cikin sama suna linƙaya, kuma suna kame fuka-fukinsu, kuma suna shimfiɗawa, babu mai riƙe su sai ar-rahman. To me ya riƙe tsuntsu a cikin sararin sama? Akwai wani protocol da aka yi irin na Kyoto, kamar yadda aka yi protocol ɗin Kyoto kan a rage makamashin wuta, an yi wani protocol wanda aka ba ma iska irin properties ɗinta da yadda za ta yi a samu wannan a aerodynamics wanda shi ne zai sa tsuntsu ya tsaya a cikin sama bai faɗo ba, wanda kuma daga shi ne har aka samo aka yi jirgin sama da sauransu. Akwai wani protocol na duniya wanda aka taro aka ce a zo a ba ma iska ka'idar ta yadda yake za ta iya riƙe abu a cikin sama? Babu wanda ya, Allah ne ya tsara abinsa. To shine al'amarin Allah. To idan kuma abin da yake riƙe ta, Allah shine yake riƙe da sama. Sani kullum na shiga jirgin sama kafin a tashi sai na karanta wannan ayar, cewa Allah yadda kake riƙe sama, Allah ka riƙe mu a sama jirgin ruwa.
Gaskiya ne.
Eh, tunda Allah ne yake riƙe da sama, kun kuka hau sama ɗin nan, in kuka hau sama a cikin jirgi, babu mai riƙe ku sai Allah. Ma yumsikuhunna illa Allah.
Ba wata dabara.
Shikenan, sai dai Allah kawai. To inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, lallai Allah wato mai tsananin jin kai a tausayi ne. Arrafa, abin da ake nufi da arrafa, wannan sifa ce da take hukunta wato kawar da cuta. Wato Allah mai tsananin jin kai ne, mai tausayi ne, yanda baya son cuta ta samu halittarsa, ta samu bayinsa. Mai tausayi ne ga mutane. Saboda haka idan har wata cuta ta samu mutane, to akwai hikima, amma Allah ba za ta zamanto sharri a gare su ba. Akwai harri, akwai alheri, alheri ne, tunda shi Allah komai nasa alheri ne. Amma shi Allah a cikin sifarsa mai ra'afa ne, mai tausayi ne, wato mai son kawar da cuta ne ga mutane. Rahimun kuma mai jin kai a gare su, wato mai sifa ita sifar rahama tana sifa ce da take hukunta jalabin wato kawo wato kawo amfani ga inda masu a, a, a ga inda wato mutane suke da buƙatar wannan amfanin. Saboda haka kaga sifa, waɗannan sifofi ne guda biyu da suka haɗa kawar da cuta da kuma kawo amfani ga mutane. A cikin wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, akwai wannan yadda Allah Maɗaukakin sarki ya hore abin da ke cikin ƙasa, wanda horewar daga ciki akwai abin da yake zai ije cuta ga bani Adam, akwai abin da zai kawo musu amfaninsu. Haka zalika jiragen ruwa da suke ɗauke da kayayyakinsu da kuma tafiye-tafiyensu. Haka zalika yadda Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe sama kar ta sulmiyo, wato ta ruguzo a kan ƙasa. Shi ma wannan duk abu ne wanda yake nuna ra'afa, wato tausayi da jin ƙai na Allah ga bayinsa. Wa huwa alladhi ahyakum, to sannan Allah ya ce to kuma shi Allah shine wanda ya rayar da ku, wato ya rayar da ku bayan da ku ba komai ba ne. Lam yakun shay'an mazkura, mutum da bai zamanto wani abin ambato ba, ya rayar da ku. Thumma yumitukum, sannan kuma zai kashe ku, shine yayin da ajalinku ya sauka zai ɗauki ranku. Thumma yuhyikum, sannan zai sake rayar da ku wato a ranar lahira domin sakamako. Innal insana lakafur, lalle mutum mai yawan wato mai yawan kafirci ne, wato mai yawan musu ne, mai yawan wato butulci ne ga ni'imomin Allah bayan bayyana su. To ka duba dai kaga inda waɗannan ni'imomi suke a bayyane wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma ɗan adam, amma duk da haka mutum ya zamanto wato mai yawan musu ne da ni'imomin Allah. In ma ya ga, in ma ni'imar ya yarda da ita, sai ya ce iliminsa ne ya bashi ita, ko kuma iyawarsa ko makamancin wannan, ba zai danganta ta zuwa ga Allah ba. To wannan shine ainihin kafirci Wato mutum ya rufe abin da yake zahiri, abin da yake tabbatacce. Na'am.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Likulli ummatin ja'alna man sakan hum nasikuhu, ga kowace al'umma mun sanya ayyukan ibada hum nasikuhu, da su suke yin aiki da shi. Fala yunazi'unnaka fil amr, dan haka to kada su yi jayayya da kai a cikin lamarin addini wanda kai Allah ya sanya maka kake a kansa na daga ayyukan ibadar da Allah ya ɗora ka a kansa. Wato kana kan yaƙini, kada wani wanda yake bai sani ba ko wanda yake shakka ya zo ya jayayya da kai, kai kuma ka ce za ka saurare shi. Wad'u ila rabbik, ka yi kira ya zuwa ga Ubangijinka. Wato duk da yake ba za ka tsaya kai jayayya da su ba, kuma kada ka ƙyale su su yi jayayya da kai, to kai ka ci gaba da kira ya zuwa ga Ubangijinka. Ba faɗi wanda zai kira ba, ana nufin ya kira kowa, ya kira dukkan al'umma ya zuwa ga Ubangijinsa. Haka wato ma'ana ka dawwama akan kira ya zuwa ga Ubangijinka, wato ya zuwa ga tauhidinsa da addininsa. Innaka la'ala hudan mustaqim, lallai kai haƙiƙa kana kan shiriya miƙaƙƙiya. Wato wannan tasbiti ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa hanyar da yake a kai hanyar shiriya ce kuma miƙaƙƙiya. An sifanta ta da miƙewa domin a nuna abin da ke cikin musulunci, wato na kusancin zuwa ga alheri. Domin kun san hanya da take miƙaƙƙiya ita tafi kowace kusa da cimma buri, ko ba haka ba? Wanda yake zai wanda ya samu a kowace, ana cewa wato miƙaƙƙen layi shine mafi gajartar hanya tsakanin nukta guda biyu. In kai nukta guda biyu, to miƙaƙƙen layi shine wanda ya fi komai gajartar zuwa ya zuwa gare shi. Tunda in ka ce za ka bi ta kwana ko ta sama ko ta ƙasa ko ta dama ko ta hagu, mai tsawo ne. Amma hanyar miƙaƙƙiya ita ce wadda ta haɗa tsakanin wannan da wannan, straight line. Haka suke cewa straight line is the shortest path between two points. To Allah ya sifanta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da istiqama, cewa miƙaƙƙiya ce, domin ya nuna kan cewa dukkan alheri wato mafi kusancin samunsa ne a cikin addinin musulunci. In ka zo ka tuba tun daga aƙida har ibada har akhlaq, to a cikin musulunci hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita fi komai kusancin samun abin da za a cimma manufa a cikinsa a cikin sauƙi. Shi yasa Allah ya taya wannan yana daga cikin yabon musulunci da Allah Maɗaukakin sarki yayi, da kuma yabon shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kwadaitarwa ga mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su dage akan bin sunna. Kuma wannan wato yayin da wannan ayar ta yi ishara da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya saurari waɗanda suke musu da shi akan ayyuka na ibada, saboda wannan surar kamar yadda muka ambata ta zo ta tabbatar da wato koyarwar hanyar Annabi Ibrahim da dawo da ibadar hajji wadda Annabi Ibrahim ya yi, saɓanin yadda su mushrikai suke yi. Su mushrikai sun canza ibadar aikin hajji daga yadda Annabi Ibrahim yake yi. Shine Allah ya ce kowace al'umma an sanya mata ibadarta da su suke yi, hatta al'ummar Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da kuma an duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kada ka bari su jayayya da kai su ce ga yadda ake yi, kai yadda aka sanya ka a kai ita ce shirya. Kada ka bari su jayayya da kai. Quraysh ba sa zuwa Arafa wajen aikin hajji, sai su tsaya a daidai Quza, wani dutse nan da yake bayan Muzdalifa, a nan suke zama, ba sa isa. Su suna ganin su sun fi ƙarfin su ƙarasa Arafa.
Su ne masu abu da abunsu, wato su ne masu Ka'abar. Da haka su ba sai sun je Arfa ba, in suka tsaya a nan ma ya isa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya hajji, ya zo har zuwa Arafa, sabanin abin da suka ce wannan da ya so yake komai sai ya saba mana. To shine Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma akan aikin hajji ba, a cikin dukkan kowace ibada, kowace al'umma akwai tsarin ibadarta da aka sanya mata. Wato annusuk, almansak shine ayyukan aikin, ana nufin aikin ibada. Wani lokaci ana keɓance shi da yanka, to amma a nan ana nufin ayyukan ibada wanda Allah ya keɓance shi ga kowace al'umma, akwai irin nata ayyukan ibada. To saboda haka kada ka bari wani ya jayayya da kai a kai wanda Allah ya sanya ka kai na ayyukan ibadanka, kuma ka ci gaba da kira ya zuwa ga Ubangijinka, wanda ya nuna kan cewar jayayya ba ita ce za ta bayyana gaskiya ba, da'awa ita ce za ta bayyana gaskiya, musamman jayayyar wanda yake yi domin musu, ba jayayyar neman sanin gaskiya ba. Sai aka ce to kada ka bari wani ya ce zai jayayya da kai. To sannan aka ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam sabati da kan cewar hanyarsa miƙaƙƙiya ce, lallai shi akan shirya yake miƙaƙƙiya. Ya ce wa in ja da luka, idan kuma suka yi jayayya da kai a cikin addini bayan gaskiya ta riga ta bayyana, suka yi jayayya da kai saboda girman kai, wato saboda taurin kai da tsaurin kai, faqulillahu a'lamu bima ta'malun, to ce ne Allah shine mafi sani da abin da kuke aikatawa. Wato maimakon ka tsaya kai jayayya da su akan suna so nema su suna nema su a wato su musu da gaskiya, suna yin jayayya saboda taurin kai, kai kada kai jayayya da su. Ka gaya musu wannan magana mai isa matuƙa wacce take nuna ilimi da sani da yaƙini da kan cewa kai abin da kake a kai wato kana kan yaƙini ne, ba shakka kake ba. Ka ce Allah shi ne mafi sani da abin da kuke aikatawa. Shi yasa Imam Malik da aka tambaye shi cewa mutum ne ya san hujjoji da zai wato a yi musu da waɗanda suke kan aƙidar bid'a, to ya yi musu da su, ya yi musu da su don ya kayar da su. Sai Imam Malik ya ce a'a, ya bayyana gaskiya, in an karɓa daga gare shi alhamdulillah, in ba a karɓa ba ya shiru. Shi ne ya bayyana gaskiya.
Kamar yanzu
Ya ce wani ya zo ya ce masa a Malik, zo mi musu da zo mi jayayya, zo mu tattauna mi jayayya, zo munakasha da kai akan abin da kake cewa shine aƙidarka. Sai ce ni ina kan bayyana, ina kan hujja daga Ubangijina, kai ko shakka kake yi, je ka samu mai shakka dan uwanka kai jayayya da shi, ba ni ba. To shine wannan, in suka ce za su kai ka bayyana gaskiya, wad'u ila rabbik. To in suka yi jayayya da kai, to ka ce faqulillahu a'lamu bima ta'malun, Allah shine mafi sani da abin da kuke aikatawa. Allahu yahkumu bainana, Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Allah zai yi hukunci a tsakaninku a ranar alkiyama a cikin abin da kuka kasance kuna sabawa. Wato shine da wannan yaƙinin cewa Allah Maɗaukakin sarki zai yi hukunci tsakaninku, saboda haka ka ƙyale su, kai ka san cewar Allah zai yi hukunci da gaskiya kuma kai akan gaskiyar kake. Saboda haka ai bai kamata ka ce za ka yi ai abin ba neman nuna nasara, ka nuna kan cewa kai ne kai nasara ba, ba intisar lin nafs ba ne, ba kanka kake yi ma kake taimaka ma ba, gaskiya ce. Ita ko gaskiya ko ka taimake ta ko baka taimake ta ba tana nan. Saboda haka ka bayyana ta, ka isar da ita, in an karɓa fa biha wa ni'mat, in ba a karɓa ba Allah Maɗaukakin sarki zai yi hukunci da ita gaskiyar yanda zai bayyana. To haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan ya ce alam ta'lam,
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard, shin baka sani ba ne cewa Allah ya san abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa? Ai ma'ana lallai ka sani cewa Allah ya san abin da ke cikin sama, ya san abin da ke cikin ƙasa.
Inna zalika fi kitab. Lalle wannan yana cikin littafi, wato ilimin abin da ke cikin sama ɗin nan da na ƙasa ba kawai Allah ya sani ba, a rubuce ma yake a cikin littafi, shine Allahul Mahfuz, wanda yake a wajen Allah, wanda babu wanda ya san abin da ke cikinsa sai Allah. Inna zalika ala Allah yasir. Lallai sanin wannan mai iko mai sauƙi ne a wajen Allah. Ya zamanto Allah ya san wannan, wato ba ilimi ba ne irin na ɗan adam wanda yake sai ya sha gogayya, ya yi muraja'a, ya karanta, ya yi bincike, bayan ya yi binciken ya sani kuma ya ta muraja'a don kar ya manta. A'a, shi Allah Maɗaukakin sarki wannan mai sauƙi ne a wajensa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wannan mai sauƙi ne. Hatta ganye fa da yake za a yi iska ka ganye ya faɗo daga kan bishiya, ba a san ma abin ya faru ba. Kaga in ganye ya faɗo ba wai zaka ji an yi wata bindiga ba ne, ko ba haka ba? Ba za ka ji wani ya faɗi ya mutu ba ne, ganye ya faɗo masa ya kashe shi. Ballantana ka ce yau an yi wani incidents saboda faɗowar ganye da har za a yi rikodin ɗinsa. To Allah Maɗaukakin sarki ya san wannan, ba ma kawai ya sani ba, ya rubuta. Abinda kake gani insignificant bai kai ya komo, bai kai akan komai ba. To wannan duk mai sauƙi ne fa a wajen Allah. Inna zalika ala Allah yasir. Na'am.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Wa ya'buduna min dunillah, amma kuma suna bauta ma ba Allah ba, malam yunazzil bihi sultanan, abin da Allah bai saukar da hujja akan bautarsa ba, wa ma laysa lahum bihi ilm, da kuma abin da babu ilimi a gare su da shi, wato babu wata hujja daga Allah akan bautar abin da suke bauta ma ba Allah ba, kuma babu wani dalili na ilimi, wato babu wani hukunci na hankali da wani dalili da ilimi ne ya kai ya zuwa, da hankali ya kai ya zuwa gare shi, bal babu komai a cikin wannan bautar da suke illa taqlidi, sun sami iyayensu akan wannan kuma suke yi. Wa malil zalimina min nasir. To ma azzalimai waɗanda suka yi zalunci da yin shirka da Allah, to ba su da mataimaki yayin da azaba za ta sauka a gare su, domin wannan abin da suka yi zalunci ne, saboda sun shiga cikin haƙƙin Allah ba ta hujja ba. Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da hujja akan bautar wani Allah ba, domin babu wani dalili daga wato wanda za ka samu daga waɗanda suka gabata, kamar yadda Allah ta'ala ya ce was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Tambayi waɗanda muka aiko gabaninka daga cikin manzanninmu, mun sanya wani abun bauta ba ar-rahmanu ba, a zamanto a bauta masa banda Allah ar-rahmanu, Allah bai sa ba. Saboda haka babu wata hujja wadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar kan bauta ma abin da suke bauta ma ba Allah ba, kuma babu ilimi a gare su, ba wani bincike ne ya sanya su ba, ba su je wani laboratory sun je sun gano haka ba, ko kuma wata equation wadda ta nuna musu wannan, ko kuma wata lalura ta hankali ko wani tunani, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Ku zo min da littafi kafin wannan, ko kuma wani wato hujja, wani abu na wani wata madogara ta ilimi, wani asasi, wani abin, wani gurbi na ilimi wanda yake zai nuna kan cewa akwai hujja akan bautar wanda wani ba Allah, akan bautar su ba Allah ba. To shi yasa sai Allah ya ce to waɗanda suke azzalumai, domin waɗannan sun yi zalunci, sun sanya abu ba a bigiransa ba, abin da yake babu hujja a gare shi sun je sun ɗauka, sun gina gabaki ɗaya rayuwarsu a kanta, sun gina rayuwarsu akan shirka.
Bayan gabaki ɗaya babu hujja a kanta. To ba su da mataimaki a wajen Allah a ranar da azaba za ta sauka a gare a kansu. Wa idza tutla alaihim ayatuna, kuma idan ana karanta musu ayoyinmu, shine Alqur'ani, ya zo ana karanta musu Alqur'ani wanda yake bayyana irin batan da suke ciki na shirka, bayyinatin, halin kasancewar waɗannan ayoyin bayyanannu ne wajen bayanin aƙida, wajen bayanin gaskiya, wajen bayanin hikimomi na Allah da hukunce-hukunce na Allah. To idan ana karanta musu ayoyin namu, Allah ya ce ta'rifu fi wujuhil ladina kafarul munkar, sai ka rinka, sai kana sani, kana shaidawar wato ƙiyayya, abin ƙi a fuskar waɗanda suka kafirta, waɗanda ba su yarda da Alkur'ani ba, sai ka ga suna ɓacin rai, suna cewa dan me za a karanta musu wannan, suna turɓuna fuska, wai an karanta musu Alkur'ani, wai an karanta musu ayoyin Allah mabayyana. Wato kana ganin wato a ɓata fuska da cika da yake nuna kan cewa zukatansu cike suke da fushi saboda cewar abin da suke yi na ƙarya, Alkur'ani yana ƙaryata shi. Yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina, suna kusata su farma waɗanda suke karanta musu ayoyin namu wato da azaba, su far musu, su riƙe su, su kama su, su gana musu azaba, kamar wato sa kashe su saboda ɓacin rai yayin da ake karanta musu aya. Wato maimakon su fuskanci hujja da hujja, sai su fuskanci hujja da duka, ƙoƙari suke yi su sa duka. To Allah ya ce qul afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, ce ne bana ba ku labari da abin da yafi wannan sharri ba. Wato karatun da ake muku yake sanya muku baƙin ciki, yake sanya muku ɓacin rai da tafarfasar zuci. To bana gaya muku abin da yafi wannan baƙin ciki ba a gare ku, abin da zai fi bakanta muku shine annar, wuta. Wa'adaha Allahu alladhina kafaru, Allah ya alkawarta ta ga waɗanda suka kafirta, cewa wato makomarsu ita ce wuta. Wa bi'sal masir, tir da wannan wuta a makoma, tir da ita a inda za a koma. Wato kamar wato ku mutu da, wato kama Ƙur'ani yana ce musu wato su mutu da fushinsu. Akwai abin da ya fi wannan muni wanda suke yi, shine wuta ranar alkiyama. Wannan sai ya fi bakantawa, ya fi ɓacin rai a gare su. Idan wannan ya ɓata musu rai cewa an karanta musu ayoyin Allah har suna ƙin jin Ƙur'ani, to abin da ya fi wannan tsanani da ɓacin rai a gare su yana nan tafe, shine wutar Allah. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsirar da mu daga shiga cikinta, Allah ya kare mu, Allah ya haskaka haska a zukatanmu da hasken Alkur'ani. Sai mu tsaya a nan insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe sai mu karasa surar bi idnillah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.